To wanda kake bi bayin ka kira wani ka biya kuɗin nan ba akwai nauyi, malamai sun faɗa. Daga nan sai ka ƙyale, in ya baka riba, in bai baka ba ma riba. Kuna fahimta? To haka ake zama a gari, amma baka amfanan kowa komai, ba wanda ya ƙare da kai, kuma sannan wai ka ce a san mutuncinka zai yoyu? Ai ba zai yoyu ba. To yi ne wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwani. Idan babban gari ne a unguwarku, to shikenan abin bai hau garinka duka ba, sai iya unguwarka kadai. Da wanda ka ji maraya ne ka taimaka, matar da ba ta da miji a taimaka don Allah, wani wanda buƙata ya taso don Allah a bashi. To haka ka zauna, in Allah ya yarda a duniyan sai kaga daraja kafin a je lahira. Taimakekeniya a lamarin addini, to Allah yana son taimakekeniya. Duk wanda ya taimaki wani, ba wani ya taimaka ba, kansa ya taimaka.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wata kula jama'a, ku ji tsoron Allah fa. Inna la, domin shi ubangiji shadidul iqabi, sarki ne mai tsananin hukuba ga bayi.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki yana cewa hurrimat alaikum almaitata. Allah ya haramta muku cin mushe, akalwa cinsa. To Allah ya haramta cin mushe, amma mushen nan malamai sun ce banda fara. Fara ko ya mutu zaka iya ci.
Na'am.
Na biyu malamai sun ce banda kifi, banda dabbar da yake ruwa. Wayannan ko sun zama mushe, alafaki ga guri na shigo na, ko sun zama mushe, to shari'a yadda za a ci wayannan. Kuma idan muyan nan ya zama a halin laruri ne, to shari'a ya yadda a ci mushi. Don shari'a bai yadda yunwa ya kai ka ba, da ka mutu.
Na'am.
Kana tafiya kaga yunwa zai ci ƙarfinka, ga muyan saniya ko ga muyan rago, ka haɗa wuta, ka ga gayan ka tsabkace, in ka zo kusa da gari sai ka tona rami ka binne, Allah ya gafarta ma. Saboda mutum Allah ya halicce shi ne mai daraja, ba yadda ka kai kanka ba. Wadama Allah ya haramta jini ala masahuhu mabi wuka, kama fil lan'am, kama yadda ya zo a suratul lan'am. Sau da yawa mu kabilar mu na Mangawa sai ga mutum in aka yi layya zai ɗau wannan jinin yana shafawa a ƙafa. Ana yin haka da muna gani. To wannan jinin da ake shafawa a ƙafa haramun ne. Duk jinin da ya zuba ƙar, wannan jini kar a yi amfani da shi, haramun ne.
Na'am.
Amma wanda ya ragu a cikin dabba bai zuba ba, to wannan kuma halal ne. Kuma a jikin dabba akwai saifa, wanda shi gaba ɗaya jikin man ka kula jini ne. To wannan nama ne mai zaman kansa, za ka iya dafa ko bai dafu ba, a jinin ma za ka iya cinsa shi. Wannan saifa an yadda wannan a ci shi. Kun gane ko? To da kuma jinin da ya ragu a cikin dabba, amma wanda ya zuba a wajen dabba haramun. Kuma kowane irin jini ne in dai bi bayan wuka, to wannan jini haramun ne. Wala hamul kinzir, Allah ya haramta naman alhanzir. Shine alhanzir akwai na gida, akwai na daji. Na gida shi muke kira alade, na daji kuma shi muke kira mugun dawa. Za ka tadda yana ta tonan taɓo, banda taɓo ba shi da abinci, tonan mugun dawa cinsa haramun ne. Shi ma malamai sun ce banda gashinsa, tunda Allah cewa ya nama bai ambaci gahi ba, wasu malamai sun ce banda gashinsa. Yawwa, wa ma uhilla li ghairi lahi, duk abin da aka yanka yi ba da sunan Allah ba, to wannan ya zama tsafi, ba a cinsa. Da mutanen da a nan karkara muna gani idan ana sankiya sai a dinga yin ashariya ana yanka kaji da sauransu. To duk irin wannan tsafi ne, in dai ba a yanka da sunan Allah ba, to shari'a ya hana kar a ci wannan abin. Kun gane ko? Wal munqaniqat, da dabban da igiya ya makure, alamai to kan dabba ne aka shaƙe wuyan, a dalilin shaƙewan ya mutu, to gaskiya wannan ba za a ci ba. Kuma ko a gidanka kana zuwa sai ga ragonka nan, Ya nade a jikin mai kuke cewa turki, dam ya nade yana fa ka kama ka yanka, to ka ci mushi. Sai dai ka warware igiyan ka bari in ya rayu, to daga baya sai ka yanka. Amma dai ka yanka yi, to wannan nadewan ne ka yayi, ba yankawan ba ne. Kun gane ko? To ku kula da wannan, saboda abu da yawa da ake ce haramiya ta wannan hanyar ne. Ragonka a ɗaure ko saniya ɗaurin yayi ɗauri, kurin zai mutu yana yure-yure. To in ka zo yanke igiyan za ka yi ka ƙyale shi, in ya mutu to dama ya mutu mushi. Idan ya rayu Allah ya baya sauƙi, to daga bayan rayuwan ka yanka, to shari'a ya yarda ka ci wannan. Wal maquzatu ay al maqtulatu rarba, kana zuwa gidanka ko irin ragon nan ne ka saya mai fada, ba sai wani rago ya kanka da gudu ba, zai tunkuɗe ka sai ranka ya ɓaci, ka ɗau sanda, ka ɗaga sandan nan ka daki ƙahon sai ya faɗi, to in ka yanka yi mushi ne. Kuna fahimta ko? Ko sa ana gafara sa gafara sa, ko a san kai a gidanka sa ya tsinke, kai ma kai kan san kayya kayya kayya, da Allah ya baka iko kada ki hancin sai bub ya faɗi. Aka ce a nemo wuka, to gaskiya mushe ne, ba magana nemo wuka. Duk dabban da ka buge ai ba wukan ne kai yi ba, dukan ne kai. Wannan duka kuma ba yi da niyyar yanka ba, da niyyar kariya aka yi shi. To duk dabban da aka sa sanda aka buge yi a sanadiyar sandan ya mutu, ko an yanka ba a ci ba. Amma bayan dukar idan Allah ya bayi dogon kwana ya rayu, musamman kuma aka yanka shi, to shari'a ya yarda da wannan. Wal mutaradiyatu ay saqilatu min al-ulu ila al-asfali famat, kamar irin tirela nan yana tsaye sai aka yi waju, a waju ɗin nan sai aka ce to alo da awaki, to irin akwai wani akuya kurin a saman nan ba sai tsalle ba, da ya zo pak a ƙasa ya faɗi sai fara yure-yure, to nan an yanka mushe ne, saboda faɗuwan ne ya kashe shi ba yankan ba ne. Kuma idan ka irin mutumin marayan nan ne, kana da wani bene a gidanka ta wundo, wundan nan irin ƙarfin nan ya tsinke, akuya suna hawa, wani akuya da ya tsalle a benen nan ya faɗi sai dinga yure-yure, to ka yanka mushe ne. Ko akan dutse akuya ya gangaro ƙasa yana yure-yure, to in ka yanka mushe ne. Duk abin da ya faɗo daga sama zuwa ƙasa in dai zai mutu sai dai a bar ya mutu, amma ka yanka yi to wani abin ba halal ba ne. Kuna ganewa ko? Wannan diyatu almaqatulu bi nadai ukura, ga wani son kanan ya tsinke sai ga san wani kirf suka haɗu faɗa, kayya kayya araba wudin nan da sa ɗayan yayi babu ya farke masa hanji. To wannan wanda hanjin ya fitan kun yanka shi mushe ne, ba za a ci ba, saboda wannan ƙahon ne ya kashe shi, ba fa yankan naku ba ne. Kuma rago da rago suna karo, wannan ragon ya ja wannan ya ja, suka zo gef sai ɗayan ya faɗi yana shure-shure, to in ka yanka mushe ne, dan ba yanka ne ya kai yi ba, rago ɗan uwansa ne ya kai shi. To wannan duk kula, Qur'ani ya gama gaya mana komai fa, babu wani abu da za a nema shari'a bai zo. Shi yasa ko ma wuci ne zaka saya, in kaga dole zaka sayan, ka tambaya ka je yaya ma aka yi abin ya mutu. Kuma Allah cikin ikonsa yanzu nan da akuyanka zai zama ba lafiya, yana zawayi ko cikin ya kada, wannan ka kama ka yanka yi sai a ci, an yadda da wannan. Wanda Allah ya ɗaura jinya, kurin kaga yayi jigum ba lafiya, kurin jigum yayi haka, sai kai wannan ba lafiya ba a yanka min shi, wannan sai a yanka. Kuma kana zuwa gidanka sai ga yana kwance lirik akuyan kamar zai mutu, wannan ka yanka sai a ci. An yadda da wannan rayin lafiyan, amma ba irin wannan tsarin ba. Kun gane ko? Kuma ukula subuwa illa ma zakaitu. Kana da garke na awaki, sai zaki yayi tsalle da ra garken naka, kayya kayya kayya, sai aka kori zaki nan, sai ga wani akuya an karya masa wuya. To wannan ka yanka yi mushe ne, dan zaki ne kai yahi, ba wannan yankan naka ba. In kuma zakin ya ci rabi na akuyan bai ci rabi ba, to ba za ka ɗau wannan rabin ka ci ba, wannan ma ya zama mushi. Illa ma zakai, sai wanda aka yanka adraktun fi ruwa, wanda yana da rai min hadhihi ashiya fa zabbawa, kuka yanka yi da rai na haƙiƙa. Wa ma zubiya ala nus, abin da aka kama sunan gunki aka yanka shi, to yi ma wannan ba a ci ba.
Wa an tastaqsimu bil islam, da abin da aka yi rantse-rantse da kyamare. Da ɗakin Ka'aba sai a dinga rantsuwa da kyauro ana jefa kibiya. To irin wani abin da aka yi rantsuwa da kyamaren nan, to yi ma ba a ci ba. Jam'i ne zalimu bi fata ya zaira waran muwa ai ma fata ya lami kadawu hi ne kyauro bi kazar ai sai giran za a ga wani kyauro ne dan karan lariya lahu wanda babu wani alaman gashi gashi wala nasala babu ruwan kibiya. Wa kanan sabata inda sadan al-Ka'aba, kyamare guda bakwai ne ga masu kula da ɗakin Ka'aba. Alaiha al'alamu, kowane kyauro akwai alama. Wa kanu yahkumuna, da suna hukunci. Fa yana amartahu, idan wannan kyauro ya umarni ita maru sai su umartu. Wa inna haytum, idan kyauran na ya hana in ta hannu sai su hannu. Zalikum, duk wannan abin da muka lissafa muku fisukun fiwa su ce ne kurujun an dati ya fita ga yi wa Allah biyayya. Wannan aya wanda za mu karanta ta ta sauka ranar Arfa a hajjin bankwana, wanda daga wannan hajji manzon Allah bai ƙara wani aikin hajji ba. Allah ya ce al-yawma, a yau, yayi sallazina kabaru, haƙiƙa kafirai sun fidda rai min dinikum, daga addininku, an tartadu, an nuna cewa za ku yi ridda ba da ɗan yin da bayan suna tsammani. Lamma ra'au, yayin da suka gani min kuwace, sun ga ƙarfin musulunci. Fala ta kashau, Allah ya ce ku daina tsoron kafiri, wa kashau ne, ku ji tsoro na. To abin da yau ya gagari mutane kenan tun a lokacin sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Allah ya ce yau addinin musulunci ya kai matsayin da kar musulmi ya ji tsoron kafiri.
Allahu akbar.
Allah ya ce ji tsoro na. Abin da Allah ya faɗa ke. To amma yanzu da yawa sai ga musulmin an bar tsoron Allah. Ayan kana wani abu sai ka ji an ce aya ƙasa kaza ana ganin ka, ana ganin ka, Allah baya ganin ka. Duk wanda za ka ji tsoro, ka ji tsoron Allah. Kuma in dai gudunmuwa ce da taimako da ƙarfi akan musulunci kuke nema a gurin kafiri, to wai me za ku gaya wa Allah? Jama'a kun fahimce ne? Yanzu ba abin da ake kenan, wai taimakon yanzu a gun arne ake nema. To kaga shi wanda kana cewa ya ma gudunmuwan baya son Allah, baya son Annabi Muhammadu, baya kaunan Qur'ani, baya sa rai da lahira. Kuma kai musulmi ka je ka ce wannan ya taimaka maka. Ba haka tsakanin musulmi da kafiri ake mu'amala ba. Yin mu'amala da arne Allah ya nuna mana. Ma'aikata ce ta gama ku kai da arne, harka ne na kasuwanci ya gama ka da arne, mu'amala na zama ne ya gama ku da arne. A baki kana tare da arne, amma a zuci baka tare da arne. Duk yadda za a yi, a baki kana tare da su, a zuciya kana tare da musulmi da musulunci. To wannan ma'amalan Allah ya yi daidaita. Barka dai Mr. John, lafiya? Yaya kasuwa? Lafiya lafiya, madalla. Shikenan. Wani aiki kake a ƙarƙashin sa, shikenan an to za mu je masallaci, to I am going to the church, shikenan sai an jima. Bayan ka je masallaci ka dawo, sai ya ce wai me kuke ne? Sai ka ce to ai kai ba musulmi ba ne. Ba musulmi bai kamata yanzu ni tambaye ka me kai a coci ba. Wannan ba shine ba, mu yi maganan kasuwancin mu kurum. Haka zaka ce da kafiri. An ci riba ko ba a ci ba, me nawa me naka shi. Idan kuma a ƙarƙashin kafirin kake, to da haka za ku zauna. Kai ka gaya min sirrin musulmi, ka ce a ba ma haka, addinin mu ya hana. Yo wane wane wannan wane naku an ce ba shi da kirki, in ya nuna ma mutum mara kirki ka ce kai musulunci ya ce mu daina yi da shi, ba a yi haka. To yaya ba magana, magana mi yi maganan wannan aiki namu ni da kai mi yi kurin, ka tsaya dai akan wannan harkar, kar ka yadda ku yi ga yana jin sirrin musulunci. To abin da Allah yake so ke. Amma musulmi sai ya ɗauki sirrin ku gaba ɗaya a kwasa kai wa arne. Yau mun yi abu kafiri ya sani, gobe mun yi ya sani, ya za a yi ba su daina mu ba. To wannan shi ne shari'ar da musulunci ya ɗora. Taimako kuma a nema a gurin Allah, a daina tsoron arne, a ji tsoron Allah. In muka ji tsoron Allah, to su ma arnawan wallahi sai sun ji tsoron mu. Saboda yi arne duk ƙarfinsa akan ya ga bayan musulunci, a nan ƙarfin arne yake ƙarewa. Duk abin da arne zai ciyar da ƙoƙarin da zai yi baya yi akan musulmi ya ci gaba, ya kaye dai ya naƙasa addinin Islam. To amma musulmin Allah ya alƙawari ya ce arna ba za su yi nasara a kanmu ba, to mu yi godiya ga Allah. Wannan mu'amala kuma da Allah ya tsara mu yi da mu da su, a baki muna tare da su, a zuci Muna tare da musulmi, muna da niyyar taimaka musulmi, muna da taimaka musulunci, to da haka za a zauna. Allah ya ganar da mu. Me Allah yake cewa?
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
To al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce mun cika muku addininku. A kama hukumce hukumce wa fara'ilihi da farallai, falam yanzil ba da halalun wala haram. Bayan wannan aya dai ba sake sauke halal ko haram ba.
Allahu akbar.
Wa tamamta alaikum ni'mati, Allah ya ce ku dan rage kaɗan. Allah ya ce haƙiƙa atamamtu alaikum ni'mati, mun cika muku ni'imomin mu gare ku, bi kamaliha wa qila bi dukulil makkatu aminina. Wasu malamai suka ce shiga Maka a amince. Ba wani addini da Allah ya cika ta da ni'ima irin addinin Annabi Muhammad Dan wata rana wani Bayahudi ya zo ya tambaye manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce manzon Allah, mutanenka suna, ya Rasulullah, ya ce mutanenka suna sallah suna wasu wasi, mu Yahudawa muna sallah ba ma wasu wasi. Me dalili? Abubakar yana zaune a gurin Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya ce Abubakar ba ya amsa akan tambayan da yayi. Sai Abubakar ya ce zan tambaye ka, mutum ne gina gida biyu. Ya ce wannan gida ɗayan an sa gol, an sa zinare, an sa lu'ulu'u, an sa yaƙutu, duk kayan alatu yana cike da gidan. Ya ce wannan gidan kuwa ba komai. Wai ɓarawo ya ji a gida biyun wanne zai shiga? Sai wannan bai huɗu ya ce a gidan da yake da zinari da azurfa da lu'ulu'u. Ya ce to shi ne addininmu, kuna ku addinin me ne a gun bare hedan ya je me a ciki? Ku da wani abu a ciki, addinin musulunci yake cike da ni'ima. To yanzu ka zama musulmi, wai ba musulunci kake taimaka ba fa, musulunci ne fa ya rufa maka asiri. Muna sanin haka. Wai karka ce ai na so a taimakawa addini, be kanka kake taimakawa. Addinin hiya mai da kai mutum. Saboda haka addini ne ya rufa ma asiri, ba kai ne za ka rufa wa addinin asiri ba. Ko ya fahimta ko? To Allah ya gane da mu. Kullum ka daga hannu ka yi wa Allah godiya da Allah ya ka musulmi. Duk darajar da muke nema, to haƙiƙa Allah ya mana ita. Yanzu ga yi azumin na Lamarana da za mu yi 30, al'umman da fa suka wuce ba su da shi, ba su da Lamarana, kuma Allah bai ba su ba. Azumin sa ne Musa Tasu'a da Ahira a shekara kwana 2 ne, ba wani azumi. Sannan duk al'umman da suka wuce tun daga Annabi Adamu zuwa yau, bakin sai na Rasulullahi, ba su da Lailatul Qadari, ba su da daren Lailatul Qadari, ba su da shi. Shi wa Lailatul Qadari dare ɗaya idan kai ibada za a baka ladan addinin shekara 80. Saboda rayuwarmu ba ta da yawa. Kullum kwana ɗaya kana samun shekara 80, gobe kana samun shekara 80, a kwana 10 za ka samu shekara 80 sau 10, 800. Kuma shekara 800 ka auna da shekaranka, baɗi ma kana da 800, baɗi ma kana da 800. To idan ka yi kamar shekara 10, wanda ya shekara 3000 a duniya ka fi ya daɗe, ka je da ribar da a daɗe wasa yi bai tafi da shi ba. Shi ne sirrin addininmu. Kun gani. Sannan kuma duk al'umman da suka wuce ba su da sallah irin namu. Sallan da za a yi ruku'u, a yi sujada, a kai goyi, a yi zaman tayya, ba wanda ya samu wannan sai Annabi Muhammadu. Shi ne mai wannan yana zuwa ya gana da Allah, ya yi mi'iraji, ya yi Isra'i, sai ga wasu mala'ikun sun yi sujada, ya ga wasu sun yi ruku'u, ya ga wasu suna zaman tayya. Sai manzon Allah ya ce, ya Ubangiji, a cikin ibadan nan aban ɗaya ma mana. Allah ya ce duk zan gama maka.
Allahu akbar.
Wanda suka yi ruku'u din da annabi ya je ya musu sallama, suka ce amin alaikum salam. Suka kalli manzon Allah suka ce tunda Allah ya yi duniya muke nan mun yi ruku'u, ba mu ɗaga ba sai a dalilin sallaman ka. Da suka mayar suka ce ba za mu ƙara ɗaga ba sai tayin kiyama.
Allahu akbar.
Wannan annabi ya yi sha'awa, yana zuwa ya tadda wasu sun yi sujada. Sajadan nan guda ɗaya ne da annabi ya musu sallama suka ce amin alaikum salam, suka mayar. To shine fa dalilin sujadan ya zama biyu. Suka ce tunda aka yi duniya a wannan gurin muka sa gohin mu kar, Ba mu ɗaga ba sai a dalilinka, mun miyar ba za mu ƙara ɗaga ba sai tahin kiyama. Wanda suka yi zaman tahiya haka ya tadda su, wanda suna karatu haka ya tadda su. To gaba ɗaya mu yanzu gatan da Allah ya mana ku gane. Idan kana sallah ka ce Allahu akbar, duk mala'ikan da yake tsaye ko ya kara miliyan yayi ladansa an baka. Idan kai ruku'u, wanda duk yayi wannan ruku'u ka tadda ladansa. Idan kai sujada, duk mala'ikan da yayi wannan sujadan ka samu ladansa. A ibada ɗaya mun haɗa ladan mala'iku gaba ɗaya Allah ya baiwa al'umman Annabi Muhammadu To yasa an ka zo sallah ɗin ake so tsayuwan ka yi ta daidai, ruku'un ka yi ta daidai, sajada ma ka yi ta daidai, domin ka dace da duk ladan mala'ikan da Allah ya halatta.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba al'umman da ta samu wannan sai al'umman Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma addininmu babu kunci. Al'umma da suka fice na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, idan mutum ya samu dukiya zakansa, idan kana da naira 40,000 to zakka 10,000 ne. Sai ka raba dukiyanka gida huɗu ka ba da kashi ɗaya. Duk dukiyanka huɗu za ka raba ka ba da ɗaya. Al'umman wancan kenan. Mu kuma al'umman Sayyidina Rasulullahi, Allah ya ce mu raba dukiyan 40 mu ba da ɗaya. Su a huɗu muwa 40, ya kuka ga sauƙi. To kuma su idan najasa ya taba jikinsu, ko fitsari ka yadda ya taba jikinka, ko kuma a'a kashi ne ya taba jikinka, wancan al'umma wallahi dole sai ka nemi aska ka sa naman jikin kayanki, shine sauƙinka. Mu aka ce a'a mu sa ruwa mu wanke, mu mu sa ruwa mu wanke, su su sa aska su yanki. Jama'a kuna ji? Idan sun je yaƙi sun dawo su, to duk kayan da aka yi da yaƙi annabin zai ce a tara kayan guri ɗaya. Idan an tara guri ɗaya, wannan annabin zai koma gefe yana ta addu'a, yana ta addu'a. In har Allah ya karɓi aikin, to wuta ne, farin wuta zai sauko a sama ya cinye kayan. In ya cinye to sai ku yi wa Allah godiya, Allah ya karɓi ibadarku. Mu kuma al'ummar Sayyidina Rasulullahi idan mun tara kayan Allah ya ce ku raba, kun tara ku raba.
sallallahu alaihi wasallam,
Ba wanda ya samu wannan alfarman to sai al'ummar Sayyidina Rasulullahi. Kuma su wancan al'umma ba ka yi sakai kadai ka yi addu'a ba, addu'ar sai dai wani ya maka, sai dai annabin ne zai ma addu'a, saboda kai in kayi ba zai karɓu ba. Mu kuma al'ummar Sayyidina Rasulullahi Allah ya ce kowa ya yi, Allah sai ya amsa masa. To kun ga darajoji da muke samu dangane da addininmu. Kuma idan muka saba wa Allah, in dai laifi ne tsakaninmu da Allah, Allah kurin cewa ya mutu ba. Su al'umman Sayyidina Rasulullahi suke da wannan alfarma.
sallallahu alaihi
Mutanen Annabi Musa da suka saba wa Allah suka ce me tuban mu, aka ce tuban naku kisan kai ne, sai kun kai kanku. Laifi suka yi fa. Yaya tuban su yake? Aka ce kisan kanka shine tubanka. Kenan mutanen Aryan suka taru, annabin Allah ya za a yi uba yana ganin ɗa, ɗa yana ganin uba. Ya ce to yi kenan, annabin ya addu'a aka aiko iska mai duhu, kowa aka ba ya takobi, aka ce aka yi juna. Sai da dare ɗaya suka kai mutum 70,000, Allah ya yafe musu.
Allahu akbar.
Mu kuma abin da suka yi dan in mun yi, Allah ya ce kurin astaghfirullah za ku yi, na yafe muku. To yi ne Allah yake gaya mana kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
To jama'a kuna gani fa, shi yasa musulmi ka mutunta kanka. Yau Allah ya ka musulmi al'umman Annabi Muhammadu, to duk wani daraja da kake gani Allah ya ma, kar ɗan adam ya rage wa kansa daraja. Idan kuma ka ce a'a ni darajar nake so, to wannan kuma baka yi godiya da rufin asirin da Allah ya maka ba. Ko ba komai Allah yau ya yi ka musulmi, ka yi tsam da ranka, akwai arzikin da ya fi wannan. Ka duba in ga arne malam yana fitsari, rabi yana zuba, rabi yana wandansa, Yana masa ƙaiƙayi ma bai iya wankewa ba. Me yafi wannan daɗi a musulunci? Kai sai ka ɗau buta ka yi tsarki, yi ba rabi ya zuba a wando, rabi yana jiki kuma yana masa ƙaiƙayi, bai iya tsarki ba wallahi. Wannan kaɗai ka duba za ka ga lalle mu Allah ya so mu da rahama. Sannan abin da zai baka mamaki, ka yi sallah ma na asuba, idan ka ɗan kwanta kai barci ka tashi, sai ka ji idan baka ɗan yi alwala ba baka jin daɗi. To yi arne alwalan wannan da muke baya yi, kuma wanka na janaba da muke yi ba sa yi. Yadda aka yi haka za a ɗan nema hankici a ɗan gogogi a kwanta shi kenan da ƙarni, kuma sai an tashi. Kuma in tsakiyar dare arne ya tayi sai miƙa a shi kenan kamar wanda ya zo mutuwa. Kai ko kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka gani? Kwanciya wannan wallahi kafiri bai iya ba, bai iya kwanciya ba. Duk arna yanzu ya kwanta ka je ka sha kallo, in ya samu katifa kurin haka zai kwanta rubda ciki ya ɗora hannun haka, in ransa ya baki ya dinga shi kenan, ba daman la ilaha illallah kuma kurin an yi rubda ciki haka mutum yana kwance. Kwanciya ka kwanta a tsaginka na dama ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayya wa warauta amri ilayka wa wajjahtu zahri ilayka la malja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bin nabiyyika alladhi arsalta mutu alal islam. Har ne bai iya kwanciya ba, kwanciya wannan mutum bai iya ba fa. To wai kai yanzu musuluncin baka ga mutuncin da Allah ya ma a ciki? Kuma Allah ya ce mun gina addinin musulunci akan tsafta. Alwalan nan sau biyar a wuni baka san tsafta ba ne? Ranar juma'a ka yanke farce, a baka gyaran fuska, a gyara maka gemu. Ranar juma'a za ku je masallaci ka yi wanka, duk tsafta ne. Allah ya halatta mana addinin mu. Kun ji yadda fa addinin mu yake a tsare da yadda mu Allah ya mutunta mu. Sannan kuma duk inda ka shiga mai duhu Allah ya nuna ma mafita, to sai addinin musulunci. Kar ku walakanta kanku. Allah ya ka musulmi bakin daraja ya ƙare. Amma kana musulmi, ka san ka kana addinin musulunci kuma sai ka dinga walakanta kanka. Sai ku tambaye akram kala, wai me walakanta kai ne? Yi wani din ya rena kan nasa. Sai ka je akan abin da zaka ci ko wani abin da zaka yi ko wani buƙata wanda ba na wajibi ba, ka je ka ce wani ba ni, wannan shine walakanta kai. Allah baya son musulmi ya je yana roƙon musulmi wani abu sai ya zama laruri. A laruri an yadda kai ne ka gigice an kai mata ka asibiti, an nemi wani jini ko ruwa, ka rasa yadda za ka yi, ta wannan ka tambaya akan laruri ne, Allah ma ya sani. Haka ne ko? To in ba wannan ba kuma aka ce wani ɗan uwanka ne a asibitin ya rasu, duk ƙarfin ku ya ƙare, ɗan abin da za a kawo gida babu, alhaji ne to Allah taimaka min da mota, mutuwa haka mana ba da kuɗi, laruri ne. Allah ya yarda da wannan. Abin da za a ci a gidanka babu, hima sai kai kaman kwana ɗaya ko biyu baka ci ba, na ukun ya zama lalle za ka mutu, sai ka ce don Allah wana taimaka min da abinci. Shari'a ya yarda da wannan. To amma wai musulmi ya je gunka, wallahi Allah gata matana ne da juna, abin suna wajibi ne. Ka taba ji an ce matarka tana da ciki ka roƙi abin suna? Ba wajibi ba ne ai. Shi dama yaron da aka haifa ne za ka masa yanka don Allah ya masa albarka, to sati ɗaya a yanka, in babu na biyun ka yanka, in na ukun babu Allah ma ya sauke ma babu shi a kanka. To amma an mai da sunna ya zama farilla da ƙarfi, a buga nan sai an yi, kuma sunan ma da ake duk bata yi ba. Duk dabban da baya layya ba a suna da shi. Ka je ka nemi wani tsohuwar akuya ka ce wai dole sai ka yi suna, haka ake yi. In ba ka da yi ka haƙura, Allah ya sani. Ba wani wajibi ba ne sai ka yanka ko ka yi menene, Allah ya san niyyar, tunda babu kai haƙuri, to yaron zai samu albarka fiye da an yanka dabban. Shi babu ma ya ɗora maka ne Allah, to kuma ya na kaya za ka yi, shikenan sai ka yi haƙuri. To duk irin wannan a ba da wani abin suna walakanta kai ne, musulmi yana walakanta kansa. Ko ka je wani gurin wani mutum wai ka ce alaga ta mala taimaka min zan sai waya. To waya wajibi ne, ba tuwo ba, ba ruwa ba, kurin ka sai waya a taimaka maka.
Yanzu duk Allah duk annabi akwai mutunta kai a nan? Ko za ka je wani gari, wallahi kuɗin mota ne yanke min. Allah gata malam, zan je Kano, daga nan zuwa Kano kuɗin mota ya yanke ma, an ce ma ka hau mota? Daga nan zuwa Kano kuɗin mota ya yanke, an ce ma a rage ma hanya? Kwanan nan a siyasa kuka ji labari da wannan ya ci, an ce wani ya tafi a Maiduguri ya kafa. To kai irin wannan mana, a'a, kai irin wannan mana, a kafa aka ce ya je wajen Maiduguri. To kai da kake tafiya kaɗan, in ka rasa guzurin a matsayin yaƙi yake tafiyar, tafiyar kanta a matsayin jihadi take. Sai mai motar ya zo, ina za ka ne? Allah gata malam, zan je gari kaza ne. A rage ma hanya, ku tafi mana, ba komai, Allah ya ban kafa, na gode masa, bai ba wasa jiki ba, a zo da kyar da haka ake shiga. To wani kuma da wannan ma zai nemi kuɗi, kuma an jima wani ma ya ce ya rage masa, wani ma ya ce ya rage masa. To duk wannan musulmi yana wulakanta kansa ne. Shari'a ba ta son haka. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana kallon sa ya ce a taimaka mun saboda Allah da annabi. Sai Allah ya yi gamkatar ya je gaban annabin kuma annabi ya taimaka masa saboda annabi. Annabin yana kallon sa da ƙoƙo da sanda a hannunsa yana bara. Manzon Allah ya ce kai me ka mallaka a duniya? Ya ce wallahi tallahi banda ƙoƙo da wannan sanda a duniya ba ni da komai. Annabi ya ce to ai kana da jari, kawo ƙoƙon. Annabi ya karɓa. Ya ce kawo sandan, ya karɓa. Annabi ya ɗaga ƙoƙon da sanda ya ce jama'a, wa zai sayi ƙoƙon nan da sanda? Faƙama rajulun, wani mutum ya tayi ya ce ana itara bi dirhamun ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce man yazidu ala dirhamun? Faqama rajulun yuqalu lahu Adda'u ibn Hauza ibn Khalid, ana itara bi dirhamaini ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya saya da dirhami ɗaya, annabi ya ce yayi kaɗan kuɗin, yayi kaɗan, a ƙara. Sai wani sahabi ya tayi sunansa Addawu ibn Hauza ibn Khalid ya ce ya rasulullahi, na siya da dirhami 2.
Allahu akbar.
Annabi ya ce to inda da dirhami 2 ne an siyar maka, kawo kuɗi. Annabi ya karɓi kuɗin agunsa. Da ya karɓi kuɗin aka bayi ƙoƙo, aka bayi sanda. Sai mutumin ya ce to ya rasulullahi, a bar rasit. Sai da na Ali ya ce zo ka rubuta masa haza bai'un min Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ishara hadha alqadahu wal asa min hadha ar-rajuli al bai'u alladhi la da'a fihi wala kilaba min Muhammadin Rasulullahi sallallahu Annabi ya rubuta rasit aka bayi, aka ce ga rasit na ciniki kari.
Sallallahu alaihi alaihi wasallam.
Aka bayi rasit. Annabi ya karɓi ƙoƙo da sanda ya bashi. Aka bayi rasit, aka ɗauki dirhami da annabi ya kirawo mai roƙon ya ce zo. Ya ce ka san abin da ake kiransa gatari? Ya ce na sani. Ya ce to ka je ka haɗa ƙota da gatari a wannan dirhami ɗaya. Wannan dirhami ɗaya auna alkama kai gidanka, idan kai itace ka kawo garin Madina kana siyarwa. Mutumin ya sayi abinci na dirhami ɗaya, dirhami ɗaya yin ya je narko ice sai ya zo Madina, akwai mai son ice gani, sai ya siyar sai ya koma, sai ya siyar sai ya koma. Da aka yi sati 2 kuriran nan sai ya sa manyan kaya zo cirf ya zauna gaban manzon Allah. Annabi ya ce waye wannan? Ya ce ma'aikin Allah, mabaracin nan. Annabi ya ce to ko kai fa yanzu ga ka mutunta kanka, ya sha riga fa ya yi ga cikin mutane kurin da itace. To mutum yi zai mutunta kansa. Amma yau kun tafi an je gun wannan a nema gun wannan, yaya baya gida ko baya gida, yau zai dawo, ina ruwanka? Shawara ya baka ya ce yau zai zo ko gobe, kurin ka nema a gurin Allah. Musulmi ya daina wulakanta kansa, Allah ya yi mu da daraja. Duk mutumin da yake baka in ya san baka roƙonka ma wallahi ya fi baka. Amma roƙo wannan zuciya da kuke ganin ta ba ta da ƙashi, mu mun gwada mun gani. Wallahi idan mutum ya zo nema gunka, na gwada duk yadda nake yaƙin zuciya na, in dai mai neman ne sai na ji raina ta yi wani iri. Da ƙyar zan danne ta yau daga na ganka ba na son ka. Kuna rai yana ɓaci. Me ne me kaka? Wannan ma fa malami ne ma kenan. Da ƙyar haka fa ɗan yana jan ka fa tukun za ka bashi. To wanda ya san Allah, wanda bai san Allah ba kuma yaya dan Allah? Wallahi idan kuma kai kake bayarwa mun ganka sai mu ji wasai, sai mu ji kaman wani wata ne ya kama. Wane? Na dai ban ganka ba, zo mana, zo kusa, zo nan. To kana bayarwa ne. Amma yau ka zo an baka, gobe ka zo an baka.
To mutumin yanzu ba masumi ba ne, dole ne ya gaji. Kuma zai zama ba ka da farin ciki a gunsa. Zamanin manzon Allah ba gani ba mai wannan ai ya bayar sai Annabi Muhammad. Sayyidina Usman ya duba inabi, wani doson inabi ne wanda kyansa ya kai kyau, ya saya, ya ce wallahi ba wanda zan ba wannan sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kawo inabin ya ce manzon Allah ga sadaka. Sai wani mutum ya ce ni na so a bani. Sai annabi ya ce to gashi ɗauki. Shi aka yi jugum jugum. Mutumin da ya fita sai da na Usman ya fita, ya je bi ya ce sayar mun, ya lale kuɗi ya bayi, ya sake kawowa. Da aka bayi kuɗi ya zo gurin annabi ya zauna. An ya zo a gurin annabi ya zauna, kaga an saya. Sai da na Usman ya sake ɗauka dai, hi dai bukatansa annabi ya ci. Manzon Allah ya ce gahi, sai mutumin ya ce ina so. Sai annabi ya ce to gashi.
Allahu akbar.
Aka bai. Sai da na Usman ya ce yau wallahi sai dai mun muni. Ya kewaya ya zo ya ce sayar mun. Ya saya, ya zale kuɗi ya bashi. Ya zo ya ce manzon Allah gashi. Sai mutumin ya ce ina so. Annabi ya ce gayi. Sai annabi ya ce wai kai ɗan kasuwa ne ko mai bara ne? Sai Allah ya ce, sai Jibril ya ce ya Rasulullahi ba ruwanka, kurin ka dinga bayarwa, haka ake so da kai, kar ka yi tambaya. Allah ya ce wannan layin ba naka ba ne, kurin in sau 100 za a nema ka bayar. Amma sai da annabi ya ce wai kai ɗan kasuwa ne?
Ko mai bara ne.
Abin yayi yawa. To annabi ma ya ce haka, bare kai ne yanzu yaya ka gani? Ya ce kai ɗan kasuwa ne ko mabaraci ne? Annabi ya faɗa. Jibril ya ce Allah ya ce rabu da shi, kurin ayi ta bashi. Aikin da muka tura ka ka zo kenan, kurin an nema ka bayar, in sau 1000 za a karɓa, ya ce kar ka fasa. To mutumin yanzu irin wannan a masa yayi. To mutunta kanka, ka nemi sana'a. Mutumin da yake zaune a karkara nan ƙauye, ka roƙi Allah ya baka sana'a, shi Allah zai baka arziki, amma fa ka sani ba kuɗin za a je huwa sama ba sai da dalili. A nan karkara duk wanda ya ce ya ƙi arzikin hi ya ƙi. Mutanen marayan yanzu ƙauyen suke sha'awa. A nan ne mun kama kaza sai mu kora su jeji su dinga kiwo. A maraya baya yoyuwa, yanzu kaza 1000 a nan garin ka kama, kurin jeji za ka tura su. In suka yi kiwo su zo, ba haka ba ne? To ka fara da kazan mana inda gaske arzikin kake so. Amma kai ba ka da sisi kace sai ka sayi sa. Ai kai wa Allah ba daidai ba, dole ne ka tsaya inda Allah ya ajiye ka, ka sai kaza. Wani me za ka yi da wannan? Ka ce ana so ya zama arziki, Allah ya yarda, ka dinga kiwon kayanka. Kullum ka zo kuma ka dinga yi wa kazan addu'a, Allah ya masa albarka. Wani da Allah ara min zakaran ka mana, kaza nan nake so a yi wa barbara ko ya aihu. Duk gaske za ka riƙe arzikin, kar ka yi da wasa. Ana Nana na ran da kasan naka ya kai sayarwa, to ka shirya, ka yi wanka, ka sa kaya. Wani na zuwa ne? Wala zan je kasuwa, zan kai kadara na ne. Allah ma yana murna da kai. Kar kuma ka yi ga mota, kar ka yi ga mota. Ka kama kafa kyaf kyaf kyaf. In kazan zai zuba da yawo kana haka da hannu, yaya kaza zan kai kasuwa. Kowa da nasa. Ka je ka ci kasuwa, ka tsaya kan kayan ka haikan ka'in da na'in. Kaza albarka, kaza albarka, yadda kowa yake ji da nasa, kai ma da naka ka zo. Ya fi kwarjini. Ka sai da kazanka a can kuma ka duba ƙanana biyu ka sayo, ka yi cefa ne. Kuma ka ɗauka a ƙafa ka zo gida, matanka ma wallahi sai ta fi murna. Kuma nan gaban ka tayi wani sati biyu kun bi za ka kai, kuma ka haɗa kayan abinci.
Gaskiya.
To arziki Allah ya ajiye ya kiwo. Wanda ba kiwo zai yi ba, to ka dinga kasuwanci. In ba kiwo ba a yi kasuwanci. Kasuwanci kuma kar a raina, a fara da kaɗan. Ko itace ne kai ɗiyan ka kawo ƙofar gidanka ka kasa shi naira goma goma kana siyarwa, kasuwanci ne. Da haka da haka wata ran Allah ya da sai an yi mamakinka. To in ba kasuwa ba, in ba kiwo ba, to na uku na ƙarshe ne noma. Wanda yake neman arziki, to layin arziki yana wannan abu guda uku. Idan noma za ka yi, ka tsaya ka yi noma da gaske, in Allah ya yarda asirinka zai rubuta. Amma kana nan karkaran namu, muna zaune da kai a nan garin, ka ce kai ba za ka yi noma ba, kuma ka ce kana son arziki, ai baka ɗau layin arziki ba. To sata za ka yi? Ne ba haka ba?
An ce ka yi kiwo, ka ce kai ba za ka yi kiwo ba, ka raina. Kai kuma ba ka da jarin da za ka yi kasuwanci. To kowane mutum da mahallinsa. Yanzu a nan garin wanda ya ƙi noma a nan garin ya isa ya ce wai ba shi da kuɗi. Mutane da kake ganin su wai wane zai je bani, wane zai bani, ina ruwanka da wane? Mun ba ku labarin Harunar Rashid, ranan Alhamis ake yanka masa farce, sai wani malami ya zo ya ce masa, Amirul Mumini bai kamata a yanke ma farce ran Alhamis ba, ran yau ya za a yanka. Ya ce ran Juma'a. Me dalili? Ya ce Alhamis yana kore talauci, kai kuma kai ne sarki a duk duniya a yanzu. Ya ce to duk duniya ba mai tsoron talauci iri na. Ya ce Alhamis ɗin za a yanka. To ka ji fa sarkin ma kenan ya ce ba mai tsoron talauci irinsa. Mutane da kake ganin su kace sai sun je sun baka, da haka za ka yi arziki, gaba ɗaya zai zama baka da daraja. Kowa ya koma ya mutunta kansa. Allah ya gama mutunta mu, rayuwar mu Allah ya yi irin yadda ya kamata. To ka tsaya ka rayu a yadda ya kamata, kai ma ka rayu. Addinin musulunci baya so musulmi ya dinga walakanta kansa. Ina fata kuna fahimta. To Allah ya gane da mu. Me Allah yake cewa?
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Mun fassara shi ai.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa man irdurra, duk mutumin da ya buƙatu, fi masatin, yana jin yunwa, majat ila akali shay'in, yunwa zai zaka ci wani abu daga abin da Allah ya haramta, fa akala wa Allah ya ce babu laifi ka ci, gaira mutajanibi, in dai ba wanda ya karkace dan ya saba Allah ba. Idan tafiya ce ta halal, to shari'a ya yarda ka ci mushi. Amma mace yar yaji, ku dan buɗe alaje shigo nan, ku shiga alaje shi Allah ba da lada, Allah ya saka. Sai ka yi gaba gaba kai ba malaya don haka. Mace yar yaji ba yadda ta ci mushe ba. Almajiri mai gudun malaminsa ba yadda ya ci mushe ba. Ɗa wanda ya guje wa ubansa ba yadda ya ci mushe ba. Duk wannan tafiya ne na saban Allah. Amma banda su, in dai tafiya ce ta halal, to ana budawa. In mutane sun zo suna buɗa musu guri kuna shiga. In dai tafiya ce ta halal, to shari'a ya yarda ka ɗau mushe ka ce babu laifi, in ji Allah. Fa inna Allah, domin ubangiji, gahurin mai gafara ne, lahu ma akala, na abin da kace, rahimun bi, Allah mai jin kai ne, fi ibadi, cikin halatta ma cin muhe din.
يسألونك ماذا أهل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
To Allah madaukakin sarki yana cewa yasalunaka, suna tambayan ka ya Rasulullahi, ma za uhilla lahum, ya Allah ya halatta muku mai da dami na dangane da abinci.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Kul ga ya musu uhilla lakum dayyibat, Allah ya halatta mana daɗaɗa multa zittin, abu mai daɗi. Shari'a ya yarda, wai ba cin daɗi aka haramta maka ba. Shari'a ya yarda ka dafa shinkafa ka ci, mai cin alkama ya dafa alkama ya ci, ka yanka kaza mai kyau ka ci, Allah ya yarda yanka rago ka ci, duk shari'a ya yarda da wannan. Abin da ba a so, dukkan abincin kar ya zama haram, kuma duk abin da za a ci kar ya zama ba ta halal aka neme shi ba.
Na'am.
In dai abu an neme da haram, to dukkansa ya zama mummuna. Wannan Allah yake ne, amma dai halaliyar ka ce. Qul man harrama zinatul lahi
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Qul hiya.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
To wannan akwai Imamu Maliku, Imamu Darul Hijri, wani malami ne ya zo gunsa ziyara.
Na'am.
Da ya zo ya aika Imam Malik wasiƙa bayan ya ga rayuwar Imam Malik. Da ya tafi ya ce, Imam Malik, ana cewa kai mai tsoron Allah ne, a gidanka a yi abinci kake ci jarmiya da nama, ina tsoron Allah naka? Sai Imam Malik ya ce, to kul man harrama zinatul lahi lati akhraja li ibadi min at-tayyibati, kul man harrama zinatul lahi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ai ya ce wa tayyibati min ar-rizq. Qul ya lil ladina amanu fil hayati dunya. Kada san Allah ne ya ci mu ci mai daɗi, mu sha mai daɗi, kuma an yi ne dan mu.
Na'am.
Aka aika masa wasiƙa, bai ƙara cewa komai ba. To Allah ya yarda, idan Allah ya ma ni'ima, a ga alaman ni'ima a tare da kai, godiya ne. Idan kuma ni'imar babu, to kar a ce za a ji daɗi da ƙarya, sai a tauye jin daɗin, a rage buƙata, a rayu da yadda Allah ya takura rayuwan. Wannan Allah yake so.
Amma yanzu Allah ya baka dukiya, kana fidda zakka, Allah ya baka dama ana cin abinci, ana ga a nan garin kai ne mai ɗan dama dama.
Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos.